Ake tsammani za a samu wanda za a haifa ya tafiyar da mulkinsa, sai suka zama abokan gaba a gare shi. To wannan kasancewar yana ainihin ƙanƙanta su, yana zalunta su, yana kuma yanka ‘ya'yansu, duk babban abin da yake yi wannan a kansa ɗin ba wani abu ba ne, tsoron tafiyar mulkin nasa ne. Wa yastahyi nisa'ahum, sannan yana wanzar da matansu, wato ma'ana su idan mace aka haifa sai a ce a wannan a ƙyale ta, ba ita bace, amma namiji da sai a ce a yanka shi. Kuma an ce yakan yanka wasu a wata shekara, wasu shekara kuma ya bar wasu. Shi Annabi Haruna alaihi salam shi ne aka ce ya zo a daidai lokacin da shekara ɗaya kafin Annabi Musa ba a yanka. Shi kuma Annabi Musa sai zo lokacin. Saboda haka a lokacin da shi Annabi Musa alaihi salam Allah ya nuna wannan ayoyi a kansa, sai da ya je inda zai je, to daga nan ne kuma sai ya ainihin tuna da cewa ai ga ɗan uwansa Annabi Musa, an ce ɗan khalarsa ne, ɗan gwaggwansa kenan. Saboda haka bai mance da shi ba, yake cewa Haruna akhi ashdud bihi azri wa ashriku fi amri. Saboda haka wannan yana nuna cewa duk waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya nufa da mulkin su sai ya tafi akan zalunci. Duk ƙoƙarin da za su, to wannan ƙoƙarin Allah baya barin sa. Saboda haka Fir'auna duk dabarun da yayi na cewa sai ya wanzu a mulki, to Allah subhanahu wata'ala ya yi nufin ba zai wanzu ba. Na'am, a
إنه كان
yawa inna mauludan yuladu fi bani Isra'ila, cewa wani abin haihuwa za a haifa a cikin banu Isra'ila, ya kunu sababa zawali mulkika, wanda zai tafiyar da zai zama sababi na tafiyar mulkinka. Innahu kana minal mufsidin, lalle Fir'auna ya zama daga cikin mutanen da suke masu barna, bil qatli, da kisa, wa gairihi, da waninsa. Na'am.
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم
الوارثين. To Allah subhanahu wataala ya ce wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ard, muna so mu yi bewa ga waɗanda aka kankanta su a bayan ƙasa, a kaskasta su, wa naj'alahum a'immatan, mu mai da su su zama su ne shugabanni, bi tahqiqil hamzataini wa ibdal saniyati ya an, shine a'immatan yuqtada bihim fil khairi, wanda za ana koyi da su a cikin ayyukan alkhairi, wa naj'alahum alwarithin, kuma mu sanya su su ne masu gajewa mulkin fir'auna, mulkin wato na fir'auna. To wannan Allah subhanahu wataala in yayi nufi, ba sai na fir'auna ba, a dukkan al'umma idan ya tabbatar da wannan kalmar tasa, wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ard wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarisin, cewa Allah yakan ɗauko wasu na ƙasa wanda ba kowa ba ne, sai ya mai da su su zama shugabanni. Idan ya mai da su suka zama shugabanni, waɗancan wanda suka mallake su kuma sai su dawo ƙarƙashin su. Wannan ko a ƙasar nan an ce ya faru, mutanen da suka yi mulki a wasu lokuta an ce ba 'ya'yan wasu ba ne, amma Allah ne ya kawo wani juyi, Allah ya mai da su wasu, kuma wasu suka koma ƙarƙashin su. To Allah subhanahu wataala yakan yi haka ba a kawai lokacin Fir'auna ba, a duk lokacin da Allah ya yi nufin juya al'amura yakan yi wannan juyin, amma dan ya zama izina ne ga mutane cewa mulki Allah ne yake ba da shi. Shi yasa shi ya zama kamar yadda Allah din ya faɗa, Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Allah kai ne mamallakin mulki, kana ba da mulki ga wanda ka so. To wannan wanda ka so din fa yana iya zama wani makaskasci ne wanda ba a tsammani. Yanzu ba ga siyasa ta zo ba, ita ma akwai irin waɗannan abubuwan a cikinta. Allah yakan ɗauko wanda ba kowa ba ne ya mai da shi wani a cikin siyasa, kuma daga baya daga baya shikenan, da haka da haka har Allah zai kai shi irin matsayin da zai kai shi. To duk wannan alama ce ta cewa Allah shi yake juya al'amuran mulki, shi yake sa wannan yau, gobe ya cire wancan. Yanzu'ul mulka mimman yasha, kuma ya ƙwace mulki daga wanda ya so, saboda wannan mashi'a tasa, abin da yake so kawai shine abin da yake wanzuwa.
ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا
يحذرون. Wa numakkina lahum fil ardi, kuma mu ba su dama a bayan ƙasa, ai ardu Misra, wato ƙasar Masar, wa Sham da Sham. Wa nuriya fir'auna, kuma za mu nuna wa fir'auna wa Hamana Da wazirinsa Hamana, wa junuduhuma, da rundunar tasu da suke tinkaho da ita. Wa fi qira'atin wa yuriya bi fatahi tahtaniya kenan. Wa ya fatahi tahtaniya shine wa yariya warra wa raful asma as-salasa, wa yara fir'aunu kenan, wa yara fir'aunu wa Hamanu wa junuduhuma. Wato ya zama cewa fir'aunu da Hamanu da junuduhuma sun zama fi'ili, sun zama fa'ilai kenan. Yara din kuma ta zama wato fi'ili madi ne. Wa nuriya shi kuma kaga mabni a wannan wato Allah subhanahu wata'ala din da yake cewa mu ne za mu nuna. Amma wannan wayara kuma ana magana akan ga'ibi ne, shi fir'auna din da Hamanan da junudunsu. Warfal asma as-salasa minhum ma kanu yahzaruna. To Allah yake cewa zai nuna musu abin da suka zama suna jin tsoro. Ko kuma a ɗaya fassarar wanda ta zo da yara fir'aunu wa Hamanu wa junuduhuma, to da fir'auna da Hamana da rundunarsu za su ga minhum, daga gare su, ma kanu yahzarun, abin da suka zama suna tsoro. Yakhafuna min al-mawlud allazi yadhhabu mulkahum ala yadayhi, wato yadhhabu mulkuhum ala yadayhi, wato za su ga daga wannan abin haifa wanda mulkin su yake tafiya a hannunsa, za su gani irin yadda mulkin nasu zai tafi. Suna ji suna gani kuma babu yadda za su. Na'am.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Wa auhayna ila ummi Musa. Allah subhanahu wataala ya ce muka yi wahayi, wahayi ilhamin, irin wahayin na ilhama, au manamin, ko na cikin bacci, ila ummi Musa, zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa. Wannan ne yake tabbatar da cewa ba annabawa kawai Allah yake wa wahayi ba. Shi wahayi na ilhama Allah yana yi wa ba annabawa ba kawai. Kamar yadda ya zo a cikin Qur'ani, wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhizi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishu. Wannan a cikin suratul Nahl Allah ya ce yayi wa kudan zuma wahayi. Kun ga shi bai ma kai martaban mutum ba, bai kai martaban mutum ba, Allah ya masa wahayi. Sannan Allah ya faɗa zai yi wahayi ga ƙasa, bi anna rabbaka aw halaha, wato Ubangijinka shi yayi mata wahayi. Za a yi wahayi ga ƙasa, za a yi ga kudan zuma. Wa auhayna ila ummi Musa wa idh awhaytu ila al-hawariyina an aminu bi wa bi rasuli. To wannan duk alama ce ta cewa akwai wahayin da ake kira na ilhama wanda Allah yake yi wa waɗanda ba annabawa ba. Kamar yanda ya tabbata a hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana cewa daga waɗanda suke gaba gare ku akwai wani mutum da ya tashi zai ziyarci ɗan uwansa a wani ƙauye. Da yana kan hanya zai je wannan ƙauyen, sai Allah ya dakatar masa da wani mala'ika a wata madakata. Sai ya ce masa, "Ina za ka?" Sai ya ce masa, "Uridu akhan li fi qarya, ina son in je gun ɗan uwana a wani gari." Sai ya ce, "Shin akwai wata ni'ima da zaka samu a wajensa in ka je? Ma'ana neman kuɗi zaka je, ko neman wani abun duniya, ko neman wata hanya, ko wani abu?" Sai ya ce masa, "Babu ɗaya, ni kawai zan je wurinsa ne saboda Allah." Sai ya ce, "To dama ni jakadan Allah ne a wurinka, dan na gaya maka cewa Allah ya gafarta maka." Wannan mutumin ba ana cewa daga wannan lokacin fa ya zama annabi ba, a shi bushara aka kawo mata aljanna. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lam yabqa minan nubuwati illa al-mubashirat, ba abin da ya rage na annabta sai mubashiratu, abubuwan da suke zama albishir. Yara har rajulu aw turalahu, ko mutum ya gani ko a gano masa. To su waɗannan duk gaba ɗaya abin da ya kasance a game da su, an sha samun alaƙa tsakanin mala'iku da mutane waɗanda ba annabawa ba, kamar yadda ya faru da mala'ika Jibril da Sayyidatuna Maryam, kamar yadda ya faru da mala'ika Jibril da sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka yi mamaki, ya zo ga shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tambayar sa, yana bashi ansa.
Sai ya tambayi Sayyidina Umar, atadri man as-sa'il? Ka san wanda yake wannan tambayar kuwa? Sai ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzansa ne suka sani. Yace fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Mala'ika Jibrilu ne ya zo dan ya sanar da ku addinin. Kaga a wannan tambayoyin da ake dan a amfanar da sahabbai ne. Dama hanyar su'al wal jawab tana zuwa ko a Qur'ani Allah yakan fara da tambayoyi wasu lokuta. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim wa la'alamanna Allahu alladhina sadaqu wa la'alamanna al-kadhibin. Saboda haka wannan yana nufin Allah subhanahu wataala yana da hanyoyin yin abubuwa daban-daban, amma waɗannan dukansu ba annabawa ba ne, kuma ba wahayin shari'a aka musu sabuwa ba, balle a ce wani a'a, ita wani al'amari ake so a tabbatar. Shine Allah ya ce wa wahayna ila ummi Musa, mun yi wahayi ga mahaifiyar Annabi Musa. Wa huwa al-mawlud al-mazkur, shine wannan abun haihuwar da aka ambata. Walam yash'ur bi wuladatihi ghayr ukhti, ba a kula da ba wanda ya san lokacin haihuwar sai wata yar uwar Annabi Musa. An ardihi, wahayin shine wato ki rene shi. Fa iza khifti alaihi fa alqihi fil yammi, idan kin ji tsoro, an ce wasu watanni ta shayar da shi, wannan rada'a din ta shayarwa ne. Wato ki shayar da shi, idan kin ji tsoro kawai sai ki jefa shi a cikin ruwa, a albahar kenan, shine Nil, kogin Nil. Wala takhafi, kada ki ji tsoro garqahu na nitsewarsa a ruwa. Wala tahzani, kada ki bacin rai na rabuwa da shi. Inna ratuhu ilayki, za mu dawo da shi wajenki. Wa ja'iluhu min al-mursalin, kuma za mu sanya shi daga cikin manzanni. In kaga wannan saƙon Allah ne a gare ta cewa ɗan nan nata manzo ne ma, zai zama manzo nan gaba. Fa arda'atu salasata ashhurin la yabki, tare ta shayar da shi wata 3 baya kuka, balle ana jin kukansa ana cewa an yi haihuwa a gida. Wa khafat alaihi, ta ji tsoro a gare shi kuma daga baya. Fa wada'athu fi tabutin mutlan bilqar, a wato sai ta sa ya a cikin wani akwati wanda aka shafe shi da man gelo, min dakilin daga ciki mumahadun lahu fihi, wanda aka yi mara yar shimfiɗa a ciki. Wa aghlaqathu, ta rufe shi. Wa alqathu fi bahrin Nil laylan, ta jefa shi a cikin kogin Nil da dare. Faltaqatahu.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
A shine a nan da ta aikata haka sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa faltaqatahu alu fir'auna, sai jama'ar fir'auna suka tsince shi bitabuti, wato a cikin wannan ainihin akwati, sabihatan laili, washe gari. To su wannan alu fir'auna din awan ne, wato mataimakan fir'auna ne, ba iyalin gidansa ba ne. Wa wada'uhu baina yadayhi, wato sai suka je suka ajiye shi a gabansa. Wa futiha, aka buɗe akwati. Wa ukhrija Musa, aka fitar da Annabi Musa alaihi salam minhu. Wa huwa yamussu min ibhamihi labana, yana tsotsan hannunsa, an sa masa nono yana tsotsa a hannunsa. Yakuna lahum aduwan, domin ya zama a ƙarshen al'amarin dai zai zama abokin gaba ne a cikinsu. Yaqtul rijalahum, zai kashe mazajen nasu. Wa hazanan, kuma ya zama ɓacin rai a tare da su. Yasta'bidu nisa'ahum, zai bautar da matansu. Wa fi qira'atin bi dammi al-ha'i wa sukun, shine huznan kenan, sukun zai lugatani fil masdar. Wa huna bi ma'ana ismul fa'ili min hazinahu ka hazanahu. Inna fir'auna wa hamana, kaga fir'auna da hamana, waziruhu shine wazirin shi fir'auna, wa junuduhu ma da wannan rundunar tasu da suke tinkaho da ita, kanu khati'in, sun zama mutane ne masu kuskure. Min al-khadiyati ay asina, masu sako ne. Fa uqibu ala yadayhi, sai aka yi musu aquba a hannun Annabi Musa alaihi salam. Na'am.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Wa qalat imra'atu fir'auna, matar fir'auna sai ta ce, wa qad hamma ma'a awanihi bi qatlihi, da shi da ainihin wato waɗannan mataimaka nasa suna ganin cewa in fa aka bar shi wataƙila shi ne wanda ake faɗa ɗin wannan, saboda haka gara a kashe shi. Sai ta ce ƙurratu ainun liwalak, ta ce ai wannan ku sanyin idanu zai zama a gare ni da kai. La taqtuluhu, kada ku kashe shi, asa an yanfa'ana, yana kusata ya zama mai amfani ne a gare mu, aw nattakhizahu waladan, ko mu riƙe shi da. Fa dawowa sai suka bi ta, wahum la yash'urun, alhalin ba sani ba, bi aqibati amrihim ma'ahu, da aqibar al'amarin tare da su. Kuma dama ana cewa ta'atun nisa'i nadamatun, bin mata nadama ce. To sun bi ta a nan saboda Allah ya tabbatar da wannan al'amari, dan dama ita mumina ce. Wa asbaha fu'adu ummu Musa.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من
المؤمنين. Wa asbaha fu'adu ummi Musa fariga, sai wato zuciyar mahaifiyar Annabi Musa ta waye gari tana ainihin fariga, mawofanci, lamma alimat biltiqatihi, yayin da ta samu labarin wato a ainihin an tsince shi, ta zama farigan, ta zama ba komai a cikin mai masu yahu ban da shi. In mukaffafa ce min as-saqila wa ismuha madhufun, ay innaha kadat la tubdi bi, ta so ma ta bayyanar da shi, ai bi annahu Ibnu ce ɗanta ne, laula an rabatna ala qalbiha, ba dan mun daure zuciyar ta ba har ta faɗa, bisabr da haƙuri, ai sakannahu, sai muka ainihin riƙe zuciyar, da ta kuna minal mu'minin, dan ta zama daga cikin waɗanda suke masu imani, musaddiqina bi wa'dillah, wanda suke gaskatawa da alƙawarin Allah. Wa jawabu laula dalla alaihi ma qabla, jawabin laula din wannan ai da sai ta faɗa ba dan an riƙe zuciyar ta ba.
وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
Wa qalat li ukhtihi, sai ta gaya wa yar uwan nan tasa Maryamu, ussihi, ai ittabi'i atharahu, kina bibiyarsa, hatta ta'lami khabrahu, har sai kin san labarin halin da yake ciki. Fa basurat bihi, sai ta je ta samu labarin sa, ta gan shi. Absaratu an janbin, ta gano shi daga wuri na nesa, ikhtilasan, tana satar gani, wahum la yash'uruna, alhalin su mutanen ba su sani ba, annaha ukhtuhu, cewa ita yar uwarsa ce, wa annaha tarqubuhu, ita kuma tana ainihin lura da shi ne, tana bibiyarsa. Wa harramna alaihi almaradi'a.
وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون.
Nasihun. Wa harramna alaihi almaradi'a min qabl, sai muka haramta masa wato masu reno min qabl, tun gabanin wannan lokacin, ai qabla raddihi ila ummi, ai mana'anahu min qabul thadai murdi'atin, sai muka hana shi karɓar nonon kowace mace gaira ummihi, banda uwarsa. Walam yaqbal thadai wahidatun min al-maradi al-muhdara lahu, bai karɓi nonon kowace daga masu renon da aka kawo, masu shayarwa da aka kawo su shayarwa. Faqala, sai ta ce ita uktuhu, yar uwar tasa, hal adullukum, shin bana shiryar da ku ba, ala ahli baitin, hal adullukum, shin bana shiryar da ku ba, ala ahli baitin, ga wasu ma'abuta gida, lamma ra'at hanuhum alaihi, yayin da ta ga soyayyar su a gare shi, yakfulunahu lakum, wanda za su riƙe muku shi, bil irda'i, da reno na shayarwa, wa gairihi, da wani sa, wa hum lahu nasihuna, da kuma za su zama masu nasiha a gare shi. Wa fussirat damir lahu bil maliki jawaban lahum wa ujibat. To shine sai wannan wato bayani nata, sai fa ujibat, sai aka bata ansa. Wa ja'at bi ummihi, sai ta zo da mahaifiyarsa. Fa qabila sadiha, ya karɓi nonanta. Wa ajabatuhum, kuma ta ba su ansa an qabulihi, ai ya karɓi nonon wannan mahaifiya. Bi hanna tayyibatur rihi tayyibatul laban, tana da daɗin kaishi kuma tana da daɗin nono. Fa azina laha fi irda'ihi fi baita, sai aka yi mata izinin ma ta shayar da shi a gidanta. Faraja'at bihi kama qala ta'ala, Sai ta komo da shi kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa mata, inna radduhu ilayki. To haka Allah ya tabbatar mata. Faradadnahu ila ummihi.
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Faradadnahu ila ummihi, sai muka dawo da shi wurin mahaifiyarsa, kai taqarra ainuha, domin idanunta yayi sanyi, biliqa'ihi, da haɗuwa da shi, wala tahzan, kuma kada ta yi bakin ciki, hina izin, yayin nan, wali ta'lama anna wa'ada Allahi haqqun, kuma dan ta san da alƙawarin Allah bi raddihi ilaiha, na maida mata shi, haqqun, gaskiya ne, walakin aksarahum la ya'lamun, amma mafiya yawan mutane ba su yi sani ba, bi hadha alwa'd, da wannan alƙawari, wala bi anna hadhihi uktuhu wa hadhihi ummuhu, kuma ba san cewa wannan yar uwarsa bace, wannan kuma mahaifiyarsa bace. Ba makasa indaha ila an fatamatu, sai ya zauna a wurinta har lokacin da ta yaye shi. Wa ajra alaiha wa ujriya alaiha ujratuha, aka kuma gudanar mata da ladanta, li kulli yawmin dinarin, kowace rana a bata dinare ɗaya. Wa aka zata, kuma ta karɓa, da annaha malu harbin, dan dukiya ce ta abokin gaba a yaki. Fa bihi fir'aunu, sai ta zo da shi wurin fir'aunu, fatarabba indahu, ya tarbiyanta a wurinsa, kama qala ta'ala hikayatan anhu, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa hikaya da gare shi fi surati shu'ara'i, cikin surati shu'ara'i: alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin. Shin ba mu rene ka ba ne kana yaro, kuma ka zauna a cikin mu a cikin rayuwar taka shekaru masu yawa? Walamma balaga ashuddahu.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه
حكما وعلما.
وكذلك نجزي المحسنين.
Walamma balaga ashuddahu, yayin da ya kai a mawar girmansa, wa huwa 30 sana, shine shekara 30 kenan, au wa salasin, ko kuma 33, wastawa, kuma ya daidaita, ai balaga 40 sanatin, ya kai shekara 40 kenan. Atainahu hukman wa ilma, sai muka bashi hikima da ilimi, fiqhan fid dini, wato fahimta a cikin addini, qabla an yub'atha nabiyyan, kafin a aiko shi annabi. Wa kadhalika najzil muhsinin, kuma kamar hakan ne muke sakawa waɗanda suke masu kyautayi, da anfusihim, ga kawo kansu. Na'am.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضي عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa dakhala madinata, wa dakhala Musa madinata kenan. Annabi Musa ya shiga wannan gari, wato madinatu fir'auna, garin fir'auna. Wa hiya munfa ba'da an gaba anhu, wa hiya munfin, wato da ya zama cewa ya dan yi kaura, gaba anhu muddatan, bayan ya tafi baya nan, alayin gaflatin min ahliha, a bisa lokacin da mutanen suka zama ba sa cikin hayyacinsu, suna ɗan gafala, waqtal qailulati, lokacin baccin rana. Fa wajada fiha rajulaini yaqtatilani, sai ya samu mutum biyu suna faɗa. Haza min shi'atihi, wannan daga jama'ar sa banu Isra'ila yake, wa haza min aduwihi, wannan kuma daga Kibdawa yake, Kibdin ne. Yaskharu isra'iliyan, wanda bakibdan ne yake yin izgili ga Isra'ila, li yahmila hadaban ila matbaki fir'auna, domin ya ɗauki kirare ko itace ya kai wurin dafa abinci na fir'auna. Fastagasa wallazi min shi'atihi ala allazi min aduwi, sai wannan da yake banu dan daga cikin banu Isra'ila, jama'ar annabi Musa, sai ya nemi taimakon sa ga wannan wanda yake kuma daga ɓangaren fir'auna. Qala lahu Musa, sai annabi Musa ya ce da shi: khalli sabilahu, ka ƙyale shi. Wakila innahu qala li Musa, sai aka ce a shi ya ce wa annabi Musa: laqad hamamtu an ahmilahu alayka, na yi nufin fa in dora shi akan ka. Wa kazahu Musa, sai Musa ya dake shi, ai darabahu bi jam'i kaffihi, wato ya naushe shi kenan. Wa kana shadidul quwwati wal batsh, kuma ga yana da tsananin ƙarfi da tsananin kamu. Fa qada alaihi, sai ya kashe shi.
Ai qatalahu wa lam yakun qasada qatlahu. Wato a naushin nan da ya mar sai ya mutu. Bai yanzu malam ko yanzu ne aka samu kakkarfa ya naushi mutum aka ce ba a dace ba, ai kaga mutuwa ce. To shi ma haka aka yi, ya naushe shi kawai sai ya mutu. Wa dafanahu fil ramli, ya binne ya a cikin rairai. Qala hadha, sai ya ce wannan ai qatlahu, kisan nasa, min amali shaytan, yana daga cikin aikin shaytan al muhayyiji gadabi, wanda shine ya tada fushina. Innahu aduwwun mudhillun mubin. Wallahi shaytan da kam lalle shaytan innahu aduwwun, shi maƙiyi ne ibn adam, ga dan adam, mudillun kuma mai ainihin wato batarwa ne lahu a gare shi, mubinin kuma wanda yake bayyana ilal, mai bayyanannen bata ne shi. Qala rabbi inni zalamtu nafsi.
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
Qala rabbi, sai ce ya Ubangiji, inni zalamtu nafsi, ni na zalunci kaina, bi qatlihi, da kashewa wannan bakin, faghfirli, ka gafarta min. Faghfar lahu, sai Allah ya gafarta masa. Innahu huwal ghafurur rahim, Allah shine mai gafara mai jinkai. Ai al muttasifi bihi ma azalan wa abada. Shi Allah shi ya siffati da gafara, shi ya siffati da jin kai tun fil azal kuma har abada. Qala rabbi bima an'amta alayya.
قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين.
Qala rabbi bima an'amta alayya, sai ya ce ya Ubangiji, da wannan ni'ima da kamun, bi haqqi in'amika alayya bil magfirati, a asimni, ka kiyaye ni, walan akuna zahiran, kan na zama mataimaki auna lil mujrimi, daga mutanen da suke masu laifi, alkafirina, kafirai, ba'ada hadhihi, bayan wannan, in asabta ni, inda ka kare ni. Na'am.
فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه قال له موسى إنك لغوي مبين.
Sai waye gari a wannan gari yana mai tsoro, ya taraqabu, yana jiran ma yanaluhu, abin da zai same shi, min jihatil qatli qatili, daga ɓangaren wanda aka kashe. Fa iza alladhi istansarahu bil ams, to sai ya zama wannan wanda ya nemi taimakon nasa a jiya, yastasrikhuhu, yana ƙara neman taimakonsa. Yastagisu bihi ala qibtihin akhar, yana neman ta zai sake taimakonsa akan wani bakin da yake maki ne a gare su. Da Musa da nan ga nan Musa wal mustaghis bihi, da wanda yake neman taimako. Qala al mustaghisu, sai shi wanda yake neman taimakon annan Musa, banu Isra'ila din, zannan annahu yabtishu bihi, cewa zai yi kamu a kansa ne saboda ya ce mar kai halakakke ne. Sai ya ce ya Musa, ya ce ya kai Musa, a turidu an taktulani, kana so ka kashe ni ne, kama qatalta nafsan bil amsi, kamar yadda ka kashe rai jiya. In turidu illa an takuna jabbara, wato baka nema dai sai dai ka zama wato jabbaran mai tsaurin kai, fil arda, a ban ƙasa. Wa ma turidu an takuna minal muslihin, baka so ka zama daga cikin mutanen da suke masu gyara. Wa sami alqibdi zalika, to wannan Baqibdi sai ya ji wannan zance a bakin banu Isra'ilan fa, shine zaton cewa shi Annabi Musa zai kama. Sai ya ce masa, "A wato so kake ka kashe ni kamar yadda ka kashe rai jiya?" Shi ba aka ce ta a wajen rabiyar faɗa kuma aka rasa wannan ran. To da wannan bakin da ya ji wannan, fa alima annal qatila Musa, sai ya gane cewa shi wanda ya kisa jiya Musa ne. Fandalaka ila fir'auna, sai ya tafi wurin fir'auna. Fa akhbarahu bidhalika, sai ya bashi labari. Fa amara fir'aunu adh-dhabbahina bi qatl Musa, sai fir'auna ya umarci masu yankansa su je su kamo Annabi Musa su yanka shi. Fa aka zo fi tariqi ilaihi, sai suka kama hanya kuma suna ta neman sa. Ina yanda yake cewa fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-muslimin. Shi kuma yake cewa wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Ka aikata abin da ka aikata ɗin nan, kana cikin mutanen da suka bijirewa rahamar da aka abin da aka yi maka. Eh, ai wai wannan kafircin ni'ima kenan. Ka kafirce wa ni'ima, wato da an maka, an kyautata ma, amma kuma yanzu kai baka kalli wannan ba, ka zo ka bata. To shine waja'a rajulun min aqsal Madinati.
وجاء رجل من أقصى المدينة يسعي قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين.
Waja'a rajulun, wani mutum ya zo, huwa mu'min ali fir'auna, shine mu'minin ali fir'auna, min aqsal Madinati, daga ƙarshen gari, akhiru kenan, yas'a, yana tafiya, yasra'u fi mashihi, yana sauri a tafiyarsa, min tariqin aqrabu min tariqihim, ya bi ta hanyar da tafi kusa da samun Annabi Musa akan hanyar da suka bi. Qala ya Musa, ya ce masa, ya kai Musa, innal mala'a ya'tamiruna bika, lalle mutanen gari, mutanen Fir'auna kenan, kaji galibi mala'u mutanen da suke kusa da masu mulki ne. Min qaumi fir'auna ya'tamiruna bika, suna makirci akan ka, yatashawaruna fika, suna shawara akan ka, liyaqtuluka, domin su kashe ka. Fa khuruj, ka fice, min almadinati, daga ainihin wannan gari, inni laka minan nasihin, ni ina daga cikin masu nasiha a gare ka, bil amr bil khuruji, cikin umarni da lalle kai ƙoƙari ka fita. Kharaja minha khaif.
فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين.
Fa kharaja minha khaifan yatarqabu, sai ya fita daga wannan gari, wato ƙasar Masar kenan, yana tsoro, ya tarqabu luhuqa talibin, kuma yana ta lura da kar wani mai neman sa ya same shi, au gausullahi ya, ko kuma a yana tsammanin taimakon Allah a gare shi. Qala rabbi najjini min alqawmi zalimin, sai ya ce, ya Ubangiji, ka tsere da ni daga waɗannan mutanen da suke azzalumai. Qawmu fir'auna, su ne mutanen Fir'auna.
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
Walamma tawajjaha, yayin da ya fuskanci, ai ƙasa da biwajihi tilqa Madyana, hanyar Madyana, jihata, wa hiya qaryatu Shu'aib, shine wato garin Annabi Shu'aib kenan. Masirata samaniyata ayyamin, tafiyar kwana 8 ce, min Misra, daga Masar. Summiyat bi Madyana bin Ibrahim, an sa mata sunan Madyana ne dan Annabi Ibrahim. Walam yakun ya'rifu tariqaha, kuma da bai san ma hanyar garin ba. Qala asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil, ya ce yana kusata Ubangiji na zai shiryar da ni tafarki wanda yake madaidaici. Ai qasd at-tariqi, ai at-tariq al-wasat ilayhima, wato hanya wanda take madaidaiciya zuwa can. Fa arsalallahu lahu malakan, sai Allah ya aiko masa mala'ika, biyadihi, ana zatan akwai sanda a hannunsa, fantalaka bihi ilaiha, ya ja shi ya nuna masa can. Lamma warada ma a Madiyana.
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون.
Walamma warada ma a Madiyana, yayin da ya isa ruwan nan na Madiyana, bi irin wato rijiya ce, fiha ai wasala ilaiha, ya isa ga wannan rijiya, wajada alaihi ummatan, sai ya samu jama'a. Kaga nan ummatan ta sake zuwa da wata ma'anar daban, nan ta zo a ma'anar jama'a, kuma da ta zo a ma'anar addini ko, inna wajadna aba ana ala ummati. To wannan duk addini take nufi, inna hadhihi ummatukum ummatun wahida, wannan ma addini. Anan kuma wajada alaihi ummatan, ya samu wata jama'a. Inna Ibrahima kuma kana ummatan, shi kuma jagoranci, shugaba kenan. Kaga wannan kalma an ce a Qur'ani da wajen ma'ana bakwai ta zo. Saboda haka sai ya samu jama'a minan nasi, daga mutane, yasquna, suna shan ruwa, suna ɗiban ruwa kenan, mawashihim, suna shayar da dabobinsu. Wajada min dunihim.
ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء.
Wa abuna shaykhun kabir. Wa wajada min dunihim imra'ataini tazudani. Bayan wannan jama'a sai ya ga ai suwahum imra'ataini, wasu mata guda biyu, tazudani, da suke ainihin korewa a gnamahuma, su abin nan dabobin su, anil ma'i, daga ruwa. Qala Musa lahuma, sai Annabi Musa yake cewa da su, ma khatbukuma, ku me labarin ku? Ai ma sha'anukuma, me sha'anunku, la tasqiya, da ku ba kwa shayarwa. Qala ta la nasqi, sai suka ce ai mu ba ma shayarwa hatta yasdira ri'au, sai masu kiwon nan sun tafi, jam'u ra'i, ai yarji'u min saqihim, wato sun dawo daga shayarwarsu, khawfa zihami, saboda kada a yi turereniya, wa nasqi, sai mu shayar da namu. Wa fi qira'atin yusdira min ar-ruba'i, ay yusrifu mawashi, Har sai sun kawar da dabobin su kenan, shine yusdira ri'a'u kenan anil ma'i. Wa abuna shaykhun kabir, kuma babanmu tsoho ne wanda yake mai girma, la yaqdiru an yasqiya, ba zai iya zuwa ya shayar da dabbobi ba, dole mu matan mu ne muke zuwa muke shayarwa. Na'am.
فسقي لهما ثم تولي إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت
إلي من خير فقير. Fasaka lahuma, sai shayar a gare su, min bi'irin ukhra, daga wata rijiyar, bi qurbihima, a kusa da su. Rafa'a hajaran anha, ya ɗauke wani katon dutse akai, la yarfa'uhu illa asharatu anfusin, sai mutum 10 ne suke haɗuwa su ɗauki. Thumma tawalla, sannan sai ya ba da baya, in sarafa ila dhilli, ya koma gindin bishiya, a lisumratin, wato ga wata farar kaya, min shiddati harri shamsi, saboda tsananin zafin rana. Wa huwa ja'i'un, kuma yana jin yunwa. Fa qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ya ce ya Ubangiji, ni kan ga abin da ka saukar min na alkhairi, har yanzu ina da buƙata. Faqirin ai min khairin, na daga abinci, faqirin, ina daga buƙata har yanzu, muhtajin. Faraja'ata ila abihima fi zamani aqalla mimma kanata tarja'ani fi. Sai suka koma su wannan 'yan mata wurin babansu. Lokaci ya zama ba kamar lokacin da suka saba komawa ba, sai lokaci ya ja sosai. Fasalahuma an zalika, sai ya tambaye su game da haka. Fa akhbaratahu biman saqiya lahum, sai suka ce ai wani mutum ne ya zo shi ne ya shayar mana, shi yasa yau muka dawo da wuri. Fa qala li ihdahuma, sai ya ce wa ɗayan su, id'ihi li, ko ma ki kira mun shi. Allah ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce:
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya, sai ɗayan su ta zo tana tafiya ala istihya'in, a bisa jin kunya. Ai wadi'atan ummu dir'iha ala wajhiha, tare rufe a fuskarta da hannun rigarta, haya minhu, saboda kunya. Qalat inna abi yad'uka, tace babanmu yana kiranka, yadda zaka ajra ma saqaita lana, dan ya saka ma irin shayar da dabbobin nan namu da kai. Fa ajabaha, sai Allah ya sai Annabi Musa ya amsa mata, munkiran fi nafsihi akhdhal ujrati, yana kiya a zuciyarsa na karɓar lada, ka annaha qasadatul mukafa'a, yana nufin za a bashi a wato sakamakon abin da yayi ne, in kana mimman yuridaha, in ya zama daga wanda yake buƙata. Wa mashat baina yadayhi, sai ta tafi a gabansa tana tafiya. Wa ja'alat ar-rihu tadribu thawbaha, sai ya zama iska tana dukan tufanta, fatakshifu saqaiha, tana yayewa singalinta. Wa qala laha imshi kalbi, sai ce dawo bayana. Ta koma baya. Wa dullini ala tariqi, ya ce kina ga mun hanya. Fa fa'alat, sai ta aikata, ila an ja'a abaha, har sai da ya zo wajen baban nata, huwa Shu'aib alaihi salam, shine Annabi Shu'aib alaihi salam. Wa indahu asha'un, wurinsa kuma akwai abincin dare. Qala lahu, sai ya ce da shi, ijlis fata'asha, zauna ka ci abinci. Qala akhafu an yakuna iwadan mimma saqaitu lahum, sai ce ni na tsoro kar ya zama kamar an bani wannan ne kamar ladan abin da na shayar a gare su. Wa inna ahlu baitin la natlubu ala amali khairin iwadan, mu kuma mutanen gida ne waɗanda ba ma nema wani sakamako akan aikin alkhairi. Qala la, sai ce ba haka ba ne, adati wa adatu aba'i, ya ce al'adata da al'adar iyayena, nuqrid daifa, muna ainihin sakwar baki da gara, wa nut'imu at'ama, kuma muna ciyar da abinci. Fa akala, sai ya ci abinci. Wa akhbarahu bi halihi, ya bashi labarin halin da yake ciki. Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce, falamma ja'ahu wa qassa alaihi alqasasa, yayin da ya zo ya gaya masa labarin, wato labaran halin da yake ciki. Mazdarin bi ma'ana al-maqsus min qatlihi al-qibdi, wato irin labarin da ya bashi na daga kashewa ba kibde, wa qasdihim qatlahu, da kuma niyyar su na su ma su kashe shi, wa khawfihi min fir'auna, da tsoronsa daga fir'auna. Qala la takhaf najawta min alqawmi az-zalimin, sai Annabi Shu'aib ya ce da shi kar ka ji tsoro, najawta, ka tsira, min alqawmi az-zalimin, daga mutanen da suke azzalumai ne. Izla sultana li fir'auna ala Madyana, dan fir'auna ba da wani iko akan Madyana. Na'am.
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Qalat ihdahuma, ɗaya daga cikin su sai ta ce, wahiyal mursalatul kubra, ita ce wadda aka aike ta, babbar ce, aw sugura ko ƙaramar, an dai ce wai sunanta Sahura. Ya abatista ajirhu, sai ta ce ya babana, kai masa sakayya mana, ai ka nemi, afwan, ka bashi aikin kwadago, ka bashi aikin kwadago wanda zai yi zuwa wani lokaci. Ita kiswo ajira, ka ɗauke shi mai kwadago, yar'a gana mana, kaga sai yana kiwon wannan dabobin namu, wannan tumakin namu, ai badala na maimakon mu mata muna yi. Inna khayra man ista'jarta al-qawiy al-amin, tace ai mafi alkhairan wanda zaka sa aiki, ƙarfan mutum irin wannan, kuma al'amina amintacce, wanda lokacin tafiyar nan ga yanda ya ce in koma bayansa, ai amintaccen mutum ne wannan. Ai ista'jarhu li quwwatihi wa amanati, ka sa shi wannan aikin saboda ƙarfinsa da amanarsa. Fa sa'alaha anhu fa akhbaratu, sai ya tambaye ta me take nufi, sai ta bashi labari bi ma taqaddama, daga abin da ya gudana, min rafa'i hajar al-bi'ri, daga daukewa dutse akan rijiya, wa bil qawlihi laha imshi khalfi, da faɗin ma da yayi mata na cewa dawo bayana, wa ziyadata annaha lamma ja'atu, kuma da ƙarin cewa yayin da ta zo wajensa, wa alima biha, kuma ya san cewa ita ce, sawwaba ra'sahu, sai da ya juyar da kansa, falam yarfa'ahu, bai daga kansa ba. Faragiba fi in kai, sai ya ce to yana so ya bashi aurenta. To wannan kun ga wato abubuwa da yawa kenan a cikin wannan kissa. Ita dai ga kunya, shi kuma Annabi Musa ga amana, kuma ga taimako babu neman lada, kuma ga shi sai Allah ya zo haɗa shi da ‘yar annabi, kuma ‘yar annabin nan ta bai da kyakkyawar shaida a kansa, shi kuma mahaifinta shi ma ya gamsu da bayanin da ta yi, yaga cewa babu wani abin da zai buƙaci ya yi ya sama wa ‘yarsa mutumin kirki ya aure da ita. Saboda haka dama ta ce a sa shi aiki, wannan alama ce ta cewa akwai soyayya, kuma ita ba wani abu ta gaba a soyayyar kyawawan halayensa da jarintar da ƙarfin da kuma wannan amana. To shine sai ya ce masa mai ƙala uridu.
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثمانية فإن أتممت عشرا فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله
Ya hijaj. من الصالحين. Qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatayn. Yace masa to ni ina son na aurar maka ɗaya daga cikin ƴaƴana matan nan guda biyu. Wa hiya al-kubra aw as-sughra, ko dai babbar ko ƙaramar. Ala an ta'jurani thamaniya hijaj, abu sa kai min aikin kwadago shine sadakin da kuna ajira li fi ra'ayi ganami, cikin wato kiwon waɗannan tumaki, thamaniya hijajin shekara 8, ai sinina. Fa in atmamta ashran, idan ka cika shekara 10, ai ra'aya 20 sinina, kai kiwo na shekara 10, 10 sinina, fa min indika, to wannan daga wajen ka ne. Al-itmam wato cikawa. Wa ma uridu an ashqa alayka ayati, amma ba na so na matsa maka. Bi ishtirat al-ashr, in shar'anta ma 10. Satajidni insha Allah min as-salihin, zaka same ni in Allah yadda wato daga cikin mutanen da suke bayan Allah ne salihai. Alwafina bil ahdi, wanda suke cika alƙawari.
قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل.
To wannan insha Allah wanda ya faɗa littabarruki ne dan neman albarka. Duk yanda kake ma annabin Allah ne kuma ya san zai cika alƙawarin, amma ya ce satajidni insha Allah min as-salihin. Zaka same ni Allah ya yarda dai daga cikin mutanen da suke salihai, saboda kankan da kai da neman albarka. Qala, sai annan Musa ya ce zalika allazi qultahu, wannan abin da ka faɗa, baini wa bainaka, ai tsakanina da kai. Ayyamal ajalaini qadaita, kowane ajali daga tsakanin biyun da ka ɗauka, as-samana aw al-ashr, ko dai takwas ɗin ko 10, ma ɗin za'ida ce, ai Ra'ayuhu, ni dai wannan kiwo, qadaitu, na riga na hukunta, bihi, ai faraktu minhu, na riga na gama da shi. Wala udwana alayya, babu wani kyama a gare ni, bi talabin ziyadati alai, da niyyar ƙari akai. Wallahu ala ma naqulu wakil, kuma Allah shine wakili, wato da ni da kai wannan magana da muke, shi Allah shine hafizun, mai kiyayewa, ko kuma wakilin yana nufin shahidun, wato Allah shine mahalarci mai shaida. Wa tammal aqdu bidhalika, sai wannan kulli ya kulla a haka. Wa amara Shu'aib ibnatahu an tutiya Musa asa, sai ya ce to yattasa ta ɗauko sanda ta baiwa Annabi Musa. Yadfa'u bi hasiba'a, zai ringa a korewa ainihin zakoki da namun daji, an gane mihi, ga tumakin nasa. Wa kanat asiyal anbiya, wato kuma dama sandunan annabawa ne, inda hu, a gurinsa. Kaji wani abu na Allah, a sandunan annabawa ne a gunsa. Kuma wannan sandar fa ita ce wanda ta zama abin da ta zama nan gaba. Kuma ita dai wannan kissa kaga dai gaba ɗaya Allah ne jera abubuwa suka faru, sai da aka turo shi ya zo har nan, kuma aka turo shi har yanzu ya zo wurin Annabi Shu'aibu. Duk shiri ne na Allah subhanahu wataala. Saboda haka ta ɗauko daga wannan, fauqa fi yadiha asa Adam, sai ta ɗauko sandar Annabi Adam, min asil jannati, daga wani itace da ake ce masa as na aljanna. Fa akaza ha, ya ɗauka Musa ɗin, shi Annabi Musa, da ilimin Shu'aibu, da sanin Annabi Shu'aibu. Falamma qada Musa al-ajala.
فلما قضي موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار
لعلكم تصطلون. Falamma qada Musa al-ajala, yayin da Annabi Musa ya gama wannan lokaci, ay ra'ayuhu wa huwa 8 aw 10 sinin, ko dai shekara 8 din yayi ko 10 yayi. Wa huwa al-maznun bihi, kuma ana kyauta zaton 10 yayi. Wa sara bi ahlihi, ya tafi da ainihin iyalinsa, zaujatuhu, matar tasa, bi izni abiha, da izinin babanta, na hawa Masar, sai suka tawo Masar. Anasa absara min ba'idin kenan, ya gano daga nesa, min janibin duri, daga gefen wannan dutse, naran, ya gano wuta. Ala li ahlihim qusu, sai ya ce wa iyalin nasa, matar tasa, ku zauna kuna anan, inni anastu nara, ni na hangi wata wuta, la'alli atikum min habi khabar, ko na zo muku da labarin an tsariki, ga labarin hanya. Wa kana kada akhdaha, wanda ya riga ya dan bata daga kan hanya, au jazwatin, ko kuma a wani ainihin bakin wuta, shine bi taslisil jimi qid'atan kenan, wani bakin wuta, wa shu'latin, da abun kunna wuta, minan nar, daga wuta, la'allakum tastaluna, ko kwa samu kwa dan duma, kwa sami samun wato jin dumi, tastadfi'una, za ku ji dumi. Wa ta'u badalan min ta'i, wannan tastaluna din daga sala yasla ne, yasdali, istala, shine ibdali ne, badal ta'il ibtial bin salabin nari bi kasr lam wa fatiha. Falamma ataha.
فلما أتيها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين.
Falamma ataha, yayin da ya zo wannan wuri, wato wurin wutar kenan, nudiya min shati'il wadil ayman, sai aka kira shi daga wato janibin wannan zaza na gefen dama da Musa, fil buq'atil mubaraka, a wannan wuri mai albarka, da Musa, da sama'ihi kalamun lafiya, dan a cikin zancen Allah, min shajarati, daga itaciya, badalan min shaɗe in bi adatar jari, da har yanzu dai daga itaciya, wa hiya shajarati inabin, ko dai itaciyar inabi, au ilyaqu, ko kuma itaciyar kalumbo, au ausaji, ko itaciyar gawo, ko kuma itaciyar kaɗanya, duk dai an faɗi wannan itaciya dai aka ce. Wato anan dai ana nufin malamai ba su tsaya akan wace ma irin itaciya ce ba. To an ɗin wannan kuma mufassara ce la mukaffafa, ya Musa, To kiran da aka masa ne aka ce masa ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin, ni ne Allah ubangijin talikai. Wa an alqi asaka.
وأن ألق عصاك فلما رئيها تهتز كأنها جان ولي مدبرا ولم يعقب يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين.
Wa an alqi asaka, kuma ka jefar sandar taka. Fa alqaha, sai jefar da ita. Falamma ra'aha tahtazzu ka annaha jani, yayin da yaga tana motsi kamar ita ce kamar wato kumurci. Wa hiya alhayyatu as-saghira min sur'ati harakatiha. Walla mudbira, sai ya tafi da baya, harban yana mai guduwa minha. Walam yu'aqib, bai dawo ba ayyarje. Fanudiya, sai aka kira shi, ya Musa aqbil, ya kai Musa ka gabato, wala takhaf, kada ka ji tsoro, innaka minal aminin, kana cikin masu aminci. Loke daga
اسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء وارمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Usluk, aka ce udkhul yadaka, shigar da hannun naka, al-yumna bi ma'ana al-kaffi, wato tafinka na dama, fi jebika, a cikin aljihunka, uwa ɗaukul qamisu, ko kuma kewayen rigar, wa akhrijha, ka fitar, takhruju, zaka fitar da khilafa ma kanat alaihi min al-udmati, saɓani yadda hannun naka yake a da baki bai da abi haske, min ghairi su'in, ba da wani abu na barna ba, ai barasin, ba da wani albaras ba. Fa adkhalaha wa akhrajaha tudi'u ka shu'a'i shams, sai ya shigar ya fitar, hannunsa yana haske kamar hasken rana, ta tushil basara, wanda take lullubewa ganin mutum. Wadmum ilayka janahaka, sannan wato ka dawo da shi kuma zuwa ga gefen kaminar rahab, wato daga ainihin tsoron da ka ji din wannan. Fatihil harfaini wa sukun sani ma fatihil awwal wa dhammi, ay al khawf, daga tsoron wannan. Alhasil min ida'atil yadi, da ganin hannun naka yayi haske, bi an tudkhila fi jaybika, to sake sawa, wa ta'uda ila halata, sai ya dawo kamar yadda yake al'ula. Wa ubbira an habil janahi li annaha lil insani kal janahi lil da'ir, dan an sanya wato kamar gefen rigar ya zama kamar ƙarƙashin hamata, shine kamar fuka-fuki, wato an faɗi janahi ɗin dan kamar yadda tsuntsu yake da fuka-fuki, shi ma ɗan adam za a iya ta fuka-fukinsa daga hannunsa ne. Wa zannika, to kaga waɗannan abubuwa guda biyu, bitashdidi wa takfifi, ay al-asa wa yadi, da wannan sanda da wannan hannu naka, wa huma mu'annasa ne, kuma dukkan ita sanda da hannu du gaba ɗaya a larabci mu'annasa ne, sunan mace ne da su. A san mu yanzu hannu a Hausa mu ai sunan namiji ne, muzakkar ne ko? To amma hannu ta taɓu ko hannu ya taɓu, a Hausa hannu ya taɓu ne daidai, amma a larabci hannu ta taɓu ne. Waye da hullati yuftishu biha, to shine shi hannu mu'annas ne a larabci, shine aka ce burhana ne, dalilai ne guda biyu, hujjoji guda biyu, mu'jizozi guda biyu, mursalani da aka aiko su a gare ka, min fir'auna, zuwa ga fir'auna wa mala'iki da jama'arsa, innahum kanu qauman fasiqin, kuma wato su sun kasance mutane ne wanda suke kangararru. Qala rabbi inni qataltu minhum nafsan.
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون.
Na'am, qala rabbi, ya ce ya Ubangiji, inni qataltu minhum nafsan, na kashe rai a cikin su, huwal qibti sabiq, wannan ba qibda, fa khafu an yaqtulun, ina tsoron kada su kashe. Ma'ina wa fi qira'atin bi fathi dali, wato bila hamzatin, ridan kenan. Yusaddiqni, da zai na gaskata ni, bil jazmi, yusaddiqni kenan. Jawabar du'a'i, wato jawabi ne na ainihin addu'ar da aka yi. Fa arsilhu ɗin wannan addu'a ce, to yusaddiqni kuma shine jawabin wannan. Wa fi qira'atin bir raf'i, a wata riwayar kuma, a wata qira'ar kuma yana zuwa yusaddiquni, da zai na gaskata ni. Wa jumlatuhu sifa tarid an din wannan, inni akhafu an yukadhibun, ya ce ni dai ina tsoron kada su karyata ni.
Qala sanashuddu.
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا
أنتما
ومن اتبعكم
الغالبون. Qala sanashuddu adudaka, yace to za mu karfafi wato dantsanka, ainu qawwika, ma'ana kinaya ce, za mu karfafi wato al'amarinka, bi akhika, da ɗan uwanka, wa naj'alu lakuma sultana, za mu sanya muku wato rinjaye, fala yasiluna ilaykuma, ba za su iso gare ku ba ma bi su inda wani abu mummuna. Idhaba, ku tafi, bi ayatina, da ayoyinmu, antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun, da ku da waɗanda suka bi ku, ku ne masu rinjaye, lahum, gaba ɗaya a gare su. To daga cikin wanda suka bi su kuma akwai Yusha'u